Salamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake saduwa. A yau za mu kawo muku wani ƙayataccen shiri ne wanda zai muku bayani akan hanyoyin da za ku yi amfani da su domin sauraron labarai a harshen Hausa. Akwai manhajoji da dama na wayar Android wanda aka kawo muku, kuma za ku yi amfani da su kashi 100% wajen sauraron labarai na Hausa. Na farko za mu fara da BBC News na Hausa. Mun san da cewa akwai website wato na BBC wanda za ka yi amfani da shi wajen karanta labaran Hausa, to amma me suna da kuma application wanda ta cikin application ɗin za ka kalli bidiyoyi da kuma hotuna da kuma sauraron muryoyin wanda suke gabatar da labaran. Kun ga wannan ci gaba ne. Sannan na biyu kuma shine za mu wannan akwai manhaja wanda ake ce mata VOA, wato Voice of America. Su ma suna da manhaja Android ta Hausa, wanda ita ma kuma za ta yi muku aiki ne kamar yadda BBC News Hausa za ta yi muku amfani. Sannan na uku wanda muke da shi shine Legit Hausa. Legit.ng wani shahararren shafi ne na yanar gizo wanda yake kawo mana labarai. Sannan kuma suna da sashi na Hausa na musamman, kuma haka zalika suna da application wanda za ku yi amfani da shi wajen saurara da kuma kallon labarai cikin sauƙi. To, wa'innan su ne manhajojin da muke da su wanda muka tanadar muku domin gabatar muku da su idan kuna da sha'awan kallo ko kuma jin labarai. Sannan ga wanda ba su damu da kallon bidiyo ba, akwai manhajoji daban-daban na ɓangaren rediyo wanda za ku yi amfani da su suma domin jin labaranku na tashoshin radiyo wanda suke nan Najeriya. Akwai babbar tasha wanda ake ce mata application ne wanda ake ce mai wato Streema Radio. Wannan Streema Radio ɗin ya ƙunshi tashoshi da dama na tashoshin da muke da su a arewacin Najeriya na rediyo, wanda duk shirye-shiryen da suke gabatarwa za ku iya hawa Streema Radio sannan ku kalli ku saurare su cikin sauƙi. Kuma wani abu ga Streema Radio shine datan da take zuƙa daidai wa daida ne, domin ba ta da irin shan data kamar yadda za ku samu a kallon videos na labarai. Muna son ku yi comment domin samun ƙarin bayani akan wannan bidiyon na yau. Sannan kuma daga ƙarshe muna son ku danna mana alamar subscribe da kuma like domin kasancewa da mu a koda yaushe. Sai mun haɗu a bidiyon nan gaba. Wassalamu alaikum.